Assalamu alaikum. A ɗan Twitter da kai nake, ko in ce 'yan Twitter da ku nake, za mu yi ta a nutse kafin in kun so ta yi zafi ta yi. In na ce 'yan Twitter, ba ina nufin masu account a Twitter ba. Akwai wanda suna nan kullum burinsu su watsa wata propaganda ta ƙasan nan haka kawai. So bari mu ba ku labari ku ci. Ba wai suna yaɗa ta laifi su ɗauko shi su faɗa ba shine ni damuwata ba. Damuwar tawa shi ne, shi ɗan Twitter kullum shi in baka yi turanci ba, to duk abin da za ka faɗa kawai banza ne, ko kula shi ba zai ba, ma dai ka bai ma zama dole ya karanta ba, zai wuce, balle har ya tweeting, ya retweeting. To abin da nake so ka sani shi ne, abin da nake so mutane ku fara sani a nan, kullum muna ɗauko wata aƙida wacce za ta durƙusar da arewa, kuma taya waɗanda suke so su durƙusar da arewacin Najeriya muke. Muna da ministoci, 'yan kudu suna da ministoci. Saurare ni da idon basira. A kullum 'yan kudu su ne za su yi rubutu a kan ministocinmu na arewacin Najeriya. Shi kuma ɗan arewa saboda waye ne Dariya, Ogun, Okece, Omo menene, Juwa, waye, saboda su suka yi Sahara, waye, saboda su suka yi wannan rubutun akan ministan kafa Bahaushe musulmi ɗan uwanka, saboda su suka yi, sai ka zo wai har da kai da shi a haɗa a sa shi a gaba a yi ta rubutu a kai, a ta rubutu a kai, a ta retweet, ana ta rashin mutunci, ana ta zabga masa maganganu. Ba wani abu ake so ba. Misali zan ma misali, kwanan nan an sa wasu maganganu akan Dr. Ali Isa Pantami. Ina yi muku wannan maganan ne saboda in wayar da ku abinda nan gaba in ba ku farga ba za ku zo ku yi kuka da kanku. Wallahi ba zai shafe mu ba, saboda Allah ya san mun yi iya ƙoƙarin a gaya muku gaskiya in kun ji. Arewacin Najeriya arewaci. Abin da ya sa 'yan kudu suka damu da rubutu, ni a nawa ganin, a kan Pantami abu ɗaya ne, saboda ya sa waɗannan wannan menene hanyoyin sadarwa, wayoyin nan irin su it's MTN da sauransu, su rage data su yi waye. So yanzu sun sawo shi a gaba, so suke yi su ga an kai shi ƙasa, wanda kuma ba za su taɓa ganin wannan ba da izinin Allah har abada. Ya daina abin da yake yi, ko kuma su ga sun rage shi, saboda me? Ai mu kuɗi kawai muke sawa su samu, amma benefit ɗin ba mu muke yi ba, 'yan uwansu ne na can kudu. To dan Allah dan annabi ku buɗe idonku. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, sun fi mu laifin da ya dace su fitar a gani. Nan aka sa minista a harkar NEPA, ya zo wani ya sauka, ya ce wanda ya saukan an ce mana ana wata fitar da wata wuta, ya ce ko share gun ba ba. Idan ka ɗau ministan da yake kula da harkokin talabijin da waye, wanda yake kula da shi ai kamar Lai Muhammad ne akan DSTV. Akwai waɗanda suke ba sa jin tausayin mu ma irin DSTV. Subscription gashi gashi gashi, 15,000, 19,000, 18,500, 18,000, 20,000. Don wani munafin cewa 19,100, 18,900 da wani abu, me 20 ɗin ba za a ce ba. Kuma in ka bar gari ka dawo ya ƙare. Kuma an kasa musu magana, an kasa kawo kishiyoyi. Amma sai kai nan ka zo Kwanaki na ji wani a Twitter haka kawai ka je ka rubutu wai kane wa mutum wai nasiha, wai wa kake wa nasiha? Wai Malam Ali Isa Pantami ke wa nasiha kuma a cikin mutane. Shikenan, kai masa nasiha, haka ake nasiha, ka bi shi ta can. Mu Musulunci abin da ya koya mana kenan, bi shi DM kai masa nasiha, in ya ƙi dawo kai masa addu'a Allah ya shirye shi. Ba ta inda Musulunci ya ce ka tona mutum asiri ka ci mutuncinsa, babu ku. Kuma mu musulmai ne. Dan na yi blocking ɗinsa, na rantse da Allah in wani ya yi gobe ma ya blocking ɗinsa me. Kuma wannan Malam Ali Isa Pantami, minista, abinda ni nake ganin shi ne, in dai za a cire kai sa gaskiyar ka ce ta sa aka cire ka ma karewa. Kuma wannan abin da suke ta yi kowa ya yi, amma kada ya sa ka tsaya ka raga wani a Najeriya. In za a cire ka mu kuma mu gani, ai kullum addu'a muke Allah ya gyara ƙasar. In gyaran ta ne zo kai ka je ka hana. Mutanen nan ba sa takura ministocinsu, ba sa sa su a Twitter suna musu wannan bara-bara. Su ba su da laifi ne? Suna da nasu laifin. Nan aka zo aka samu magana wai ɗansa ya sa hula ta dubu kaza, wai shi ya sa hular dubu kaza, inda hulan miliyan 3 in kana so ka sa. Fatan mu dai a ce kawai kuɗinka ne. Shikenan. Me dan ya sa hulan miliyan 3 ɗansa ya riƙe wayar 800,000 ko 600 ne? Kai guda nawa ce a hannunka? Kwanaki aka zo mutanen nan ne suka rubuto, suka saki wani rubutu wai matar shugaban ƙasa wai ta ɗaura agogo, Aisha Buhari ta ɗaura agogo na naira da dala 13,000 ko 30,000. Sai me? Ko ni nan Aisha Buhari ta yi waya ta ce in siyo mata agogo, ya zan je in siyan mata agogon? Sai na nemo na miliyan 4, 5. Wannan a karance ta talauce nake ma magana. Amma matar shugaban ƙasar zan kai ai dacewa in kai mata agogon miliyan 30. Shugaban ƙasar Najeriya wasa ne? Kana lissafa Buhari ya sa takalmi, wai Buhari ya sa takalmin miliyan 1.200, to sai me? Wani can ya sa, yana can wani ɗan kasuwa da yake ƙarƙashin Buhari ya sa takalmin sama da haka, dan Buhari ya sa ko na miliyan 10 ya sa, ya sa man Allah ya sa kuɗinsa ne. Saboda kawai yana mulkin ka, yana mulkan mu, kawai sai ya daina jin daɗi. Malam Ali Isa Pantami saboda malami ne kawai sai ya daina rayuwa, sai ya daina cin abinci mai kyau, ya daina sa su kaya masu kyau. To ni ina yawan mutane masu hankali shawara iri da wannan da suke ta kace-kace da mutane a Twitter, ba suna yi ba ne, suna yi ne saboda ba su san me yake bayan abin ba ne. To farko muna bin ku da faɗakarwa. Zancen kuma ku haɗa wannan crisis tsakanin wannan babban da wannan, Malam Pantami da Kwankwaso, wane waye, wallahi ka ku yi. In dai ba su haɗu sun zama ɗaurin tsuntsiya maɗaurin kiɗe ba, wallahi ba a isa a jawo Afirka daga inda, Afirka ma ba ta isa a jawo ta daga inda take ba. Ba Najeriya ba, ba Arewa ba nake ma magana, duk wani Bahaushe na duniya yana cikin matsala. Ku bar su su haɗa kai, ku bar su su haɗa kai. Wannan tweet ɗin da ake ta yi ana ta kace-kace da mu, ana yi ne don mu farraka, mu raba kanmu, kuma Allah ba haka ya ce ba. Kuna ganin da Hausan nan in namu na nan Arewa ya yi, ku zo da Hausa ku yi masa kace-kace ba komai. Ku zo a yi hira da Hausa mu a cikin gida, ya zo ya same mu muna cikin gida, mu yi kace-kace da shi da Hausa. In namu na cikin gida ya yi, su ma can in nasu ya yi su je su yi. Amma ba su za su zauna su gano mana laifin namu ba. An cewa wata mata ce wai Malam ya sa ta, ya kore ta, da an kore ta ita kaɗai ta fara aiki. Duk abin da kake ka yi Twitter ka gama, za ka zo digirin kai kai ma wata ran za ka hau kujerar, za mu ga waye zai ƙwace ka. An kore ta ita kaɗai aka kora. Nan ina zaune 'yan Facebook ne suke favoring Hausa kawai. Ina zaune 'yan Facebook suka sa wani hoto na wani bidiyo na wata mata, abinda take cewa majalisa ne suka sa ta a gaba. Me ya faru? Ai ma'aikata ta ɗauka, ta ɗau wa'annan ma'aikatan, wai ta ɗau ɗaya a Kano, a can wani gari Bayelsa ne ko ina ne, ta ɗau 800 da wani abu. Bidiyon nan ya yi trending a Twitter.
Bai yi trending a Twitter ba. Ba wani ɗan jarida da ya zo ya sa shi a gaba. Kuma 'yan jaridan nan, in ma ka sa ɗan Twitter a gaba ka ce baka labari, ba zai baka labarin su Jafar Jafar, su waye Zango, su Salisu Zango, su waye, ba zai baka labarin su ba wallahi. Sai dai ka ya baka wansu mai Sahara, wani waye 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 Omojuwa. Twitter nan ma arewa ma Nasir Rufa'i shi ya fara zuwa a nan Najeriya, shi muka fara sani ya zama wani gagga gagga a gaba gaba, ya fi kowa followers a lokacin. To ƙarshe shi ma sa shi a gaba ake. Me ya kawo haka? Muna jin Hausa. In za ku sa ministocinmu da shugabanninmu a gaba, ku sa su a gaba da Hausa don Allah. Ku kishin mu, ku kishin mu, mu kishin kanmu. Mutanen nan ko sun ce muku suna son mu, su nuna mana soyayyar tukuna. Me muke gani a mulkin? Waye fi su? Wacce aka fi fitan mana a Najeriya, ta fi kowace yi mana ɓanna da kuɗi, ba ita ce ministan mai ce ne ko mece ce ba, wacce ta je tana rashin lafiya a London ɗin nan? Yanzu ana maganar ta. Duk irin wannan bai kamata tun a lokacin a sasa a gaba? Haba, ku yi fatan a ce da Kwankwaso da Pantami da Man Nasir Rufa'i da Sarkin Kano Muhammad Sunusi Lamido Sunusi su haɗe kai, a samu jagoranci da goyon bayan ragowar gwamnoni da 'yan a yi. Muna shirme fa, abubuwa da yawa suna faruwa. Gwamna ya gama a garinku, yana da kuɗi, ku hana shi zama. Ba a haka, kuskure ne irin wannan. Mu zauna mu manne, mu daina bin abin da 'yan kudu suke yi wa namu suke wa fa. Ku faɗaya ku duba da ido, ba sa yi wa namu, namu suke, nasu suke, namu suke wa, ba sa wa nasu. Ku bar Twitter nan, mata su ci gaba da rubuce-rubucensu da abubuwansu suna sawa, da maza suna ɗan ana hira, ana ɗan hira da soyayya da waye, ana yi, ana wasa da dariya. Ku bar ta haka. Lokacin da za mu sawo mutum a gaba, mu sawo shi a gaba da Hausa. Ya za a ce a mai da mu wasu iri? Wai mu in dai ba Turanci aka yi ba shi kenan. Muna da midiyoyinmu, muna da midiyoyinmu. BBC sun mana Hausa, VOA sun mana Hausa, ai Radio Faransa duk gasan sun mana Hausa. To mu ɗau Hausa dan Allah mu ɗauka. Ba shi bane rufin asirin muke gaya muku. Ba zai yiwu a ce wai kawai kai ka zama ba ƙauye, wai da mutum ya zo ya ma Turanci shi ke. Turancin me? Ni ban ma damu da wani ka zo gabana kana Turanci wai dan in baka aiki ko dan in ma to. Amma Bahaushe ko da yaushe kai da mutum yayi Turanci a gaban ka sai ya burge ka, sai ya cuce ka. Na me? In ba mu dawo mun ɗinke barakar da take gindinmu ba, wallahi tallahi za mu kuka da kanmu. Nan ana ta magana COVID-19, gashi gashi a Twitter, ba abin da ba a yi ba. A Sokoto mutum nawa ne suka mutu a Kano kwata-kwata? Mutum nawa ne a Najeriya ma suka mutu a COVID-19? To ka gaya min, mutane nawa ne suka mutu yanzu a Sokoto? A rana ɗaya aka kawo magana mutum 70 da wani abu. To kun yi wannan aikin wannan a Twitter? Duk ba ku yi wannan ba sai wannan abun. Ai ba a haka. Shi fa ɗan wai sai ka je ɗan Twitter ya ce ma wai ɗan gayu. Shi fa ɗan gayunsa ba wasu bane wa masu fake life. Haba haba ɗan Twitter. Ba wai tsoron ka nake ji gobe ka sani in ba ka fasa sawo ni a gaba ba ka ƙauna Allah wallahi. Gaskiya na faɗa ma, ko ka bi ta yanzu ko kuma gaba kai kuka. Muna nan ai, Allah ya raya mu, ko yanzu ko bayan yanzu, kai ko bayan ba ma duniyan ma za ku yi magana da kanku. Wanda Allah ya raya, wanda bai raya ba kuma zai raya wani jininsa shi zai magana. Amma ba ma fatan Allah ya kai mu gumma ba a gyara ba. Allah ya ba mu ikon da za a gyaran kurkusa. Ta yi kwanaki kun sawo wata Sadiya a gaba, Sadiya ne ko Halima, ana ta fa a COVID-19 ta ci. In ofis din ne ita kaɗai ce a ofis din? Na ce muku ku bari ni da Hausa. A Hausar da 'yan Facebook suke yi, 'yan Facebook ne suke Hausar, Hausar da suke yi ana ta yi, ana ta yi, har sai da mai Facebook ya zo ya sa Hausa a cikin Facebook.
Haka ake yi, ɗan kaɗan kuke mai da kanku. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma sabirin. Wannan ita ce maganar. Mu zauna mu ɗinke kanmu. In MTN za su ɗau babban ma'aikaci, ba kai za su ɗauka ba. Kawai in suna neman kuɗi ne za su zo arewa su ta talla. In za su bayar ai musu talla, ba ni za su ba, ba wani namu za su ba ba, za su zo nan ne kawai su dai a yi tallan anan. Ofisoshinsu duk su suke ɗiba su sa su ban mana ku ba aiki, sun bar ku ba aiki, kun zo kan Twitter kawai ba ku da abin da kuke yi. Kuma maimakon ku yaƙe su ta nan su ba ku aiki, sai ku zo ku kuma ana garo muku le na manyan ku kuna sawa. To Malam Pantami baya shiri, baya faɗa da Kwankwaso. Duk ɗan Kwankwasiya ina so ya san wannan sirri ne, wallahi ni na sani. Ba abin da ya dame su. Man Nasir El Rufa'i mutum ne jajirtacce. Idan yau ya ga damar faɗa abu, sai ya faɗa abinsa ko zai ma zafi. Kwankwaso mutum ne jajirtacce. In ya ga dama, in ya tashi aikinsa, ba ruwansa suwaye nasa, suwaye 'yan arewa. Malam Pantami malami ne, ya yi nasiya, yana yi, yana kan yinta, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zaburar da gwamnati. Sannan Sarkin Kano Muhammad Sunusi Lamido Sunusi shi ma mutum ne gashi, in dai gaskiya ce ko me za ka yi a kai baka isa ka motsa su daga kai ba. To me addu'ar su haɗa kansu mana mu ga me arewa za ta zama. In dai ba haɗuwa kai aka yi ba, wallahi ba za ta zama wani abu ba. A haɗe ɗin a manne shine za ta zama wani abu. Idan an manne shi, wancan ga tasa fikira, wannan ga nasa, wannan ga nasa, kowa da wanda Allah ya masa. To in sun kawo shine za a haɗa a ɗaga mu. Kullum dattijan arewa sai talaka ya ce manyan arewa, dattijan arewa sun yi banza da shi. Ba su suka yi banza da shi ba, kai kai banza da kanka. Dalili, ba son su kake ba su ma. Burinka su zo su sa baki in an maka abu. In sun sa bakin kuma cin mutunci ya biyo baya, sai ka kauce. Yanzu duk wanda ya sa baki akan talaka, in an kama shi an ɗaure, talaka ba iya cewa komai, iyakacinsa Twitter. Wannan magana kowa yake jin tsoron gaya muku, ni na gaya muku ita. Shi yasa in kun ta magana, manyan arewa ba za su iya magana ba. Saboda yanzu mutum ya fito ya wa IBB wankin bargon, me ake cewa, shi ganinsa ba komai bane a social media. So mu muka raina manyan namu, sai aka raina su, ba a jin maganarsu. Su kuma manyan su sai suka muka ba su ƙarfi, mu muka ba manyan su ƙarfi ta hanyar wannan midiyar da muke taya su suna yakan manyan mu. Sai suka zo har suka fi ƙarfin ma shugabancin Najeriya, sai yadda suke so za a yi. To ba komai, an yi hakan, mu dawo mu kama namu. Idan ministan mu bai daidai ba, ko gwamna a garin mu, a ƙasar mu bai daidai ba, a society mu, mu ɗauka dan Allah mu sa shi a gaba da Hausa. Ba ruwan mu. Duk wanda yake jin Hausa a can, in ya ji ba komai, yana ji haka Allah ya zai ji. Su ma in sun sa shi ko da Yarbanci suka sa nasu a gaba, wanda yake jin Yarbanci namu zai ji. Amma bai kamata a ce ko da yaushe mu ba mu da haɗin kai, sai wani ya je ya sawo mana mutanenmu a gaba sannan mu zo mu an sa wancan ministan a gaba an gama. Yanzu kwanaki akwai ministoci da gwamnoni da a gaba muka sa su da Hausa aka yi ta yi a Twitter. Mu nan arewacin Najeriya muka zo muka ta yi a Twitter haka har sun ga ina Twitter, a Facebook. Yawanci an Facebook da suke yi sun fi ɗaga mana ƙafa mu 'yan arewa. Menene? Saboda an ga Hausa suke, wai sai aka ce wai ƙazamai ne, wai Facebook ƙauyanci ne, waye Instagram ma ya zama ƙauyanci. Ba wani abu bane, saboda ana Hausa. To ba za a daina Hausa ba insha Allah. Amma ni shawarar da nake baku, idan wani ɗan kudu ya yi rubutu akan ɗan arewa, ɗan arewa ya kishin ɗan arewa, ba sai an yi ba, suna da nasu. Ina gaya muku wannan ne, na san wani yana jin haushi na. Maganganun na irin su su ne suke matsar da wasu malaman har su zama ma ba sa duniyar. To ni ba tsoro nake ji ba, dan na faɗi gaskiya ta sanadina, wallahi bai daman ba. Na gaya muku ba na jin wani tsoro wai in gaya ma gaskiya ka ji ta wani iri.
Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ubangiji, ka taimaki Arewa da Musulmi baki ɗaya, ka taimaki Najeriya baki ɗaya. Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. ربنا تقبل منا.